بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yawa masu kallon, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi da aikin Allah tabaraka wa ta'ala iri-iri ne, kuma ba kowa ba ne zai iya yin shirin musabaka irin wannan sai wanda Allah ta'ala ya taimaka. Gaskiya kiran za mu yi a gare shi shine na farko dai ya gode Allah, kuma ya ƙara tsarkake niyyarsa akan tsarkake niyya, kuma ya ci gaba da aikin alheri irin wannan da makamancin wannan. Kuma muna kiya da mutane masu dama irin tasa su yi koyi da shi a irin ayyuka na alheri irin wannan. Mutum bai san aikin da Allah zai karɓa ba, mutum bai san tagomashin da Allah ta'ala zai masa ba. In kai wa Allah kaɗan, Allah da yawa zai maka. Kuma ba a dakatawa da aikin alkhairi sakamakon kowane irin dalili. A ci gaba da wannan aiki na alkhairi. Sannan kuma wato duk wani taimako mutum zai yi, to ya san taimakon da Allah ta'ala ya masa ya fi taimakon da zai yi wa shi Allah. Allah ta'ala ta in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Haka ake so bawa ya ci gaba da yi wa Allah wato ta goma shi, domin Allah ta'ala yana bin sa bashin kirki tun da ya yi shi mutum, ya yi shi musulmi, kuma ba shi damar da ya ba mutane da yawa ba.
Prof, kasancewar yau aka kammala ita wannan musabaka ta wannan shiya ta Ƙaraye, kamar me za a iya bayyana masu kallo da sauraro?
Nan mun ga ƙarshen wannan musabaka ta shiyar Ƙaraye, wancan haɗa ƙananan hukumomi kusan guda tara ga su nan, a Kiru da Shanono da Rimin Gado da Madobi da sauran ƙananan hukumomi da suka shiga wannan musabaka ta wannan shiya mai albarka. Abin da zai ba da sha'awa shine yadda a kowane ɓangare aka samu duka 'yan takara, mana an samu na ɗaya, an samu na biyu, an samu na uku a kowane matakin musabaka. Izifi 2 maza da mata, izifi 10 maza da mata, izifi 20 maza da mata, izifi 40 maza da mata, izifi 60 maza da mata. Wanda ya nuna cewar ana karatun Alkur'ani. Kuma in ka kalli yadda shi alƙalin ƙara ya bayyana sakamakon musabakar, za ga a wasu ɓangarorin mafi yawa bambancin 'yan takarar za ga rabin maki ne. Na ɗaya ya samu maki 99 da rabi, na biyu ya samu maki 90, na uku ya samu maki 98 da rabi ko makamancin haka. Wannan ya nuna an buga musabakar da kyau, ma'ana an yi gumurzu a wajen wannan musabaka. Sannan abin da abu na sha'awa na gaba shine wato tsaftar karatun su ɗaliban. Da za ga idan an zo ana musabaka irin wannan, za ga alƙalai suna shan wahalar gyara mutane karatu, amma yanzu an samu ci gaba matuƙa gaskiya. Kuma alhamdulillah musabakar ta cimma manufarta, ta cimma burin, tunda abin da ake so a samu na tsare-tsare an ɗaura su akan musabakar. Duk tsarin da aka yi bai karye ba, mana ba tsarin da kwamitocin da aka ware na shirye-shiryen tsare-tsaren musabakar, inda kan tsare-tsaren su a kansu alƙalan da siyarin kwamiti da sauran members wanda aka zaɓa su sauran ayyuka daban-daban, duka kuma ya tafi akan tsarin da aka yi.
To kamar ɗalibai da suka samu nasara, wane irin jan hankali za a yi a kansu?
Yawwa, ɗaliban suka samu nasara a wannan musabaka, to ba ko ba za su yi kwanta ba ko ba su kenan, a'a, ai ita wannan samun nasara a wannan musabaka tana nufin wato a samun damar jajircewa domin tunkarar musabaka ta gaba. Ita wannan musabaka ba su ake wa in ka samu nasara shi, a'a, wannan shine mataki na farko, a mataki na ƙarshe wanda an za a haɗa jihar Kano baki ɗaya a zo a sake bugawa, a sake gwarzawa. A nan ne za a gane wanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku da gaske. Wato wannan musabaka so mun taɓa ce. Fatan mu shine duk wanda ya na ɗaya a wannan musabaka ya sa ran shi ne na ɗaya a musabaka ta gaba, ba na biyu ba. Wanda ya na biyu ya sa ran shi ne na ɗaya. Haka ya kamata. Wanda kuma wannan zai sa sake mai da hankali wajen bibiyar karatun su, mana yawaita tilawa da yawan bin hukunce-hukunce da kuma yawa kansa tadribi. Mutum ya samu 'yan uwansa a gida su dinga masa musabaka, a masa kaman ja 10 ko 20, kuma a duba wurare masu wahala a dinga jawo musu. Haka mutum da ya saba kawai da ya zo aka ja masa sai ya ga kamar abin da ake masa a yau da kullum ne na tadriban musabaka.